Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd.
Na'am.
To, kamar inda aka sani, cikin ikon Allah subhanahu wata'ala, wannan kasiyar da ake yi na awa 500.
Na'am.
Ina yawan faɗa ana yi ba don komai ba sai don godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Annabi ba a biyan haƙinsa.
Ke.
Ba abin da za ka yi annabi ka ce ka sauƙi haƙin annabi a kanka, babu shi.
Wannan haka yake.
An gane?
Na'am.
Na'am Shehu.
Sai dai a faɗa don godiya ga Allah. Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Hadis.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba laifi ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya a kanka da kanka.
Na'am.
Don shi annabin Allah ya ninka ma abu sai ya shiru saboda tawazu na annabi. Sai Allah ya ce faɗi ni ma da na halicce ka darajojinka nake faɗa da albarkar da na baka.
Na'am.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. An gane?
Na'am.
Na'am Shehu.
Kuma annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matullahi shukran wa tarkuha kufran.
Na'am.
Ka zartar da ni'imar da Allahu ya maka, wannan godiya ce ga Allah. Ka rufe ta ka ƙi faɗa, to bijirewa ne, butulci ne.
Na'am. Subhanallah.
An gane?
Na'am.
Shine kufurin a nan, butulci. Ka butulci Allah ya ma abu ka nuna bai maka ba.
Na'am.
An gane ai?
Na'am Shehu.
To saboda haka wannan godiya muke wa Allah.
Alhamdulillah.
Tunda ba wata baiwa da daraja da aminci da Allah ya ba mu fiye da ya ɗauko annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ku ne al'ummarsa, shi ne annabinku.
Gaske.
Ai kaga mun gama samun daraja.
Alhamdulillah.
Mun gama samun albarka. Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin. Amin.
To yanzu wannan haske kamar inda aka sani ya zo kan kat,
Ke.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
ya zo za'en, ya zo
Na shi.
Ƙara lafiya.
intaha. Ka san intaha?
Allah ya ƙara lafiya.
In an ce intaha abu ya tuƙi.
Na'am.
Ya zo kan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, an yi auren sun tare.
Na'am. Na'am.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala wa'annan manya-manyan bayin Allah masu daraja da suke ɗauke da daraja, masu albarka suna ɗauke da albarka,
Nau Muhammadu.
Na'am.
masu aminci suna ɗauke da aminci, masu hasken suna ɗauke da hasken,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Gaske.
masu ni'ima suna ɗauke da ni'ima,
Na'am.
La ilaha illallah.
masu albarka sun ɗauko albarka,
La ilaha illallah.
Na'am.
masu rahama sun ɗauko rahama.
Na'am.
Shine Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Wa'annan Allah bai taɓa uwa da uba irinsu ba.
Gaske.
Ke.
Ko akwai?
Babu.
Ba uwa da uba kamar wa'annan biyu.
La ilaha illallah.
An ba su ajiya, to ga ajiya za a sauke ta.
Na'am.
La ilaha illallah.
Idan ya fito shi ne shi ne.
La ilaha illallah.
Eh, annabi Muhammadu kenan alayhi salatu wassalam. Wannan Allah yake labarinsa tun kan ya halicci halitta.
La ilaha illallah.
Na'am.
Har ya halicci halitta faɗarsa ike, faɗarsa ike, faɗarsa ike, tsara ƙimarsa ake, tsara ƙimar duk inda zai shiga sai Allah ya tsawara nan ƙimarsa.
La ilaha illallah.
To gashi mun ɗauko tarihinsa cikin ikon Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Yau gashi hasken ya zo ƙarshe, tunda an yi ɗaurin auren iyaye takarimai, iyaye masu girma kuma ababen girmamawa.
Ke.
Gaske.
Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
Shi sa duk wanda bai samu albarka Amina da Abdullahi ba, wallahi asara.
Kowaye.
To ai sun haifi albarka, haka ne ko?
Gaske. Gaske.
Kuma sun haifi arziki.
Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
To wannan zama aka zo aka zauna, ga Sayyidi Ami, Sayyida Amina, ga Sayyidi Abdullahi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala tun daga ranar Jibrilu ka gaya Maliku a kulle ƙofofin wuta gaba ɗaya,
La ilaha illallah.
Ke.
duk wata ƙofa ta wuta a kulle ta, a je a buɗe ƙofofin aljanna,
La ilaha illallah.
Ke.
a buɗe su.
Na'am.
Mai kulle wuta ya zo, mu bi aljanna ya zo.
Ke. No Muhammadu.
Manzan Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ya ce ni Allahu
Mhm.
wannan da za a haife shi ban ƙirƙiri irinsa ba,
Na'am.
La ilaha illallah.
Allah.
ba zan yi kamarsa ba,
Gaske.
Ke.
ba zan yi kwatankwacinsa ba,
Nau Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
ba zan makini ba, ba zan masa abokin tarayya ba, shi kadai zai zamaninsa.
Na'am. La ilaha
Manzo Allah.
sallam.
Kuma Jibrilu tun da ake bauta min, Jibrilu ni masanin gaibu ne.
Na'am.
Allah yake gaya masa, zira ido kai kallo.
Na'am.
Ba a taɓa kafa na a cikin zukatan bayina ba sai ta bakin wannan da za a haifa.
Malikul mulki. Annabi Muhammad.
Shi zai yaɗa ni in yaɗa shi, in yaɗu ya yaɗu, a bi ni a bi shi,
Gaske. Gaske. Allah.
La ƙara lafiya.
a girmama ni a girmama shi, in bayar ya bayar.
Gaske. Madina. La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji shi annabi, na taɓa gaya muku.
Na'am.
Duk annaban Allah 124,000 da annaban Allah 312 ban da shi annabi.
Ƙara lafiya.
Ba a ta ai sun zo duniyas kuma sun yi yayin nasu, sun yi ibada Allah, sun yi ijtihadi, sun yi ƙoƙari, sun yi yaƙoƙa kala kala.
Gaske. Na'am. Haƙo. Gaske. Gaske.
Amma duk waɗannan annaban ko mala'iku ba taɓa samun wani annabi mursali da itin batsa ikan lissabansa da aikin da suka yi itin batsa ya ɗau kayan Allah ya bayar ba.
Ƙara lafiya.
Kai ba ma kayan Allah ba, ganima ma Allah ya ce haramun ne su ci.
La ilaha illallah.
Na rantse ma da Allah kenan. A je yaƙi a samo ganima su ci ba annabin da ya taɓa cinta.
La ilaha illallah.
Allah sai ya ce ko ajiye a nan wuta ta zo ta ƙone ba za ku ci ba.
La ilaha illallah.
Amma annabi Muhammad, la ilaha illallah, shi kadai ne Allah ya ce ganiman mata ku ci.
Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah. Jikan yaya.
Ku ci ganimas. Ka ji ba?
Gode shai.
Ganimar ku ci in an samu.
La ilaha illallah.
Wannan aka je yaƙi aka samo da saba aka fafata, aka samo mata, aka samo maza, aka samo kayan raƙumai, aka samo dawakai, aka samo kayan abinci. Allah ce do araba ga annabi nan, in kai kaɗai ce ɗauki an gama magana.
Gaske.
Idan kuma aka tafi yaƙin sai wa'ancan suka gudu aka samo gani ba a yi haka ba, Allah ya ce ta wace habibi na baka.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu yace taka ce kai kadai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane karatun kuwa?
Sallah.
Ka ji da Allah ya ce ba.
Na'am.
In aka je yaƙi ba a yaƙi ba a da kowa ba sai aka samo tarin raƙumai da tarin dawakai da kayan abinci da kayan makamai da kayan rumfuna da kayan tukwane. Allah ce nawa ne habibi kai na bewa, kai kadai ne ba kowa a ciki.
La ilaha illallah. Muhammadu.
Ya Allah.
Dan Allah wannan annabi to shi kadai ne zai ɗau kayan Allah ibaka ya ɗauki aljanna su kutum.
La ƙara haskaka ka da hasken Annabi Muhammad.
In fa ya zauna a fada yana rabon aljanna kamar kosai da yara.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yace kai na baka aljanna, kai na baka, kai na baka, kai na baka, kai na baka.
Ƙara lafiya.
Jibrilu zai ce Allah ya ce ka ba da aljanna, ai ba kai ka ba, sadda kake ba ake cewa ni nake, ni nake, ni nake.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Allah.
Allah ne yake kyautas. Malam baka samu annabi ba, ba an samu matsala ba.
Gaske.
Gode shi.
Eh malam, kayan Allah nasa ne, Allah nasa ne, kayan Allah nasa ne.
La ilaha illallah. Dan Muhammadu.
Shi yasa ka ji na ce maka mutanen da suke cewa ba a yi duniya da lahira dan annaba, Allah ya dan shi, to Allah na faɗa me zai ci da duniya.
Subhanallah. Gaske. Babu.
Na rantse da zatin Allah abin da nasi inuna. An gane?
Na'am.
Da sauro duniya darajarta ta kai sauro ga Allah, da Allah bai tashe ta ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
La ilaha illallah.
Allah ba kallon kowa fa. Wannan hadisi ne Buhari, duk malaman nan sun san ni abin da nake jin daɗi sun san karatun.
Allah ya ƙara lafiya.
Maimaita nake.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Su sai su yi gum da gunni kuma sai in faɗa.
Allah ya biya ka musu.
Kai ba ma sauro aka ce ba, daidai da fiffiken sauro.
La ilaha illallah.
Haka nasin ya nuna. Ka ji fa dan Allah.
Bayyana ta zo.
Ai ka ga yaya algaba ta mala.
Ƙara lafiya.
Shi za ka ji na ce to ni matsala ta faɗa nake.
Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara ka da annabi.
Duk abin da na gani ya shafi darajar annabi zan faɗe shi.
La maimaita Madina.
Gaske.
Ko ya yake ko sai na faɗe shi.
Gaske. Allah ya cika ka da annabi.
Amin. An gane?
Amin.
To wannan ta sa annabin nan da nake ce muku dan shi aka yi duniya, ai na ya faɗi tauhidi, na sake faɗarsa.
Gaske.
Allah subhanahu wata'ala kai da kake cewa dan kansa ya tsaya fa in gaya ma inda Allah yake.
Na'am.
Na faɗa maimaita.
Na'am shai.
Ai fa zakirna fa inna zikira tanfa'ul mu'minina.
Tafaulu. Na'am.
Na'am shai.
Ka sani a daɗa gaya ma dan ka zage damtse kai ta shammari, shine zage damtse, ka yi abin da ya kamata.
Gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah sa ya ce shi bai da farko, ya ƙirƙiro farko, bai da tsakiya, ya tsaro tsakiya.
Na'am.
Allah bai da ƙarshe, ya tsaro ƙarshe.
Gaske.
Sai ya ce kai a siffa ni ba mace ba ne, Allah shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, an gane, shi ba kunsa mushkilin ba ne, an gane, ba a tsaye yake ba, Ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba dunkulalle ba ne, ba mutawasidi ba ne, ba kamar ruwa yake ba ƙasa, ba tashi ya sama kamar hayaki ba, ba haske ne da shi kamar rana ba, ko kamar wata, ko taurari, ko hantsi, ko shafaki, ko alfijir, ko na fitila, ba haka yake ba.
Na'am.
Allah.
Lafiya. Kan yaya.
An gane? Sai ya ce kuma shi a siffarsa ta Allahu, inda ya ce shi ba mace ba, ba namiji ba, ba musamman kilin ba, an gane? Sai ya ce ya kore kowa.
Gaske.
Sai ya ce ni ne Allahn da ban da uwa, ban da uba, ba mace ba ɗa, ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka.
Allah. La ilaha illallah. Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Allah.
An gane?
Allah.
Ya ce ni ne Allahn da ban da ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba da ni, ba na baya da ni, ba irina, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, ban da abokin tarayya, ni kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal, na gagaru kowa, na ishi kowa, na buwayi kowa.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Allah.
Na rufe kaina ba wannan isan ni sai ni na san kaina da kaina.
Gaske.
Ya ce kai bayi, ni ne Ubangijin da saboda isata da buwayata na ce ni ba ni na halicci kaina da kaina ba, ni ba halitta ta ba.
La ilaha illallah. Allah. Allah. La ilaha illallah.
Haka na fito su kutum Allah.
La ilaha illallah.
Ka zo ka tadda ni ko ka bi ni ko ka ƙin kashe ka ka bani.
Allah ya ƙara lafiya.
Ce kuma ina nan Allahu na, amma ina zaɓen wannan na ga dama in zaɓe shi.
La ilaha illallah.
Gaske.
In sanar da kaina wannan na ga dama in sanar da shi.
Allah.
In ɗaukaka wannan na ga dama in ɗaukaka shi.
Gaske.
In haskaka wannan na ga dama in haskaka shi.
Gaske.
In buwayar da wannan na ga dama in buwayar da shi.
Allah.
In azurta wannan na ga dama in azurta shi.
Gaskiya ne.
In rahama ga wannan na ga dama.
Gaske.
Sai da Allah faɗa abu 41 ice na tattara su na dunkule su na bi habibi rasulullahi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya za a kamo annabi?
Na.
Na.
Ah, wane mutum?
Yace kuma rufewar da na wa kaina ba wanda zai gani.
Na.
La ilaha.
A haka nake so ku bi ni. Dama kun ji siffa. Yace kuma ku sani ba na bacci, ba na gyangyaɗi, ba na gajiyawa, ba a sa ni, ba a hana ni, komai ne daidai ne, ina sama kuna ƙasa na, zubowa nake karɓa kuke yi, in kun taru kun bauta min ban ƙaru ba, in kun taru kun saba min ban ragu ba, inda nake Allahu naka nake Allahu.
Allah. Allah. Gaske. Jalla wa ala. Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Allah.
Ƙara.
To da Allah me wannan me za ka yi maka ƙarar da shi?
La ilaha. Babu wallahi.
Babu.
Mutane ba sa fahimtar tauhidi.
Gaskiya ne.
Allah sa ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah laganiyun anil alamin.
Gaske.
Al'alami.
Yace duk wanda ya je ya bauta Allah ce ni ba ni ba, kansa iwa.
Na.
Gaske.
Ni mawadaci ne ga barin duk halitta gaba ɗaya. Me za ku yi min?
Babu wallahi.
Sa ya ce fa duk halitta fa kalla mala'iku makusanta gaba ɗaya na sama kaf har al'arshi in sun dunkule gu ɗaya. An haɗo mutane gaba ɗaya sun dunkule, annaba da manzanni an dunkule da duk halitta su rana su wata su taurari su sirrul muntaha su mustawan su alkursiyu, an gane su lauhu da kalamu su komai a tattaro da aljanu da duwatsu da bishiyoyi da itatuwa da ƙwaruka da duwatsu duk a haɗa su.
Hayya.
Ƙara lafiya.
Allah ce ku taru a guɗe ku tabauta mun, ni ban ƙaru ba,
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
ba ku daɗa ni ba, inda nake nan haka nake.
Allah.
Allah.
Ka ji makaratun na algaba ta mala. Ice kuma duk halittun nan in sun taru sun ki bauta min ban ragu ba. Ni inda nake Allahu na ba a daɗa ni ba a rage ni. Kawai sa na ce kai mun biyayya. Haka Allah ya ce.
La ilaha.
Amma da na tashi sai na ce kai mun biyayya ga annabi na nan kai mun biyayya.
Na Muhammadu.
Ka girmama ni kai ka girmama mun wannan annabin.
Sallallahu.
Dan Muhammadu.
Manzon Allah.
An gane?
Ya Rasulullah.
To wannan Allah ya masa wannan ba za a riƙe shi ba?
Dole.
To yaya waɗanda suka tsuguna suka haifi wannan mai darajas?
Dan Muhammadu.
Iyaye na gari.
Ba su da daraja?
Masu ta gaske makuwa.
Ta gaske. Ta gaske.
Ba su da ɗaukaka?
Ta gaske makuwa.
Sai ga Muhammadu.
Ta gaske.
Ba su martaba ba?
Ta gaske makuwa.
Salam.
Akwai uwa da uba irinsu?
Babu.
Ba a yi ba, ba za a yi ba.
Gaske.
Har
Za a ƙara ba.
To ai idan aka ce ga uwa sai a ce wa kika haifa? Sai ta ce annabuwa ne. Sai a ce Amina wa kika haifa?
Dan Muhammadu.
Gaske. Na Muhammadu sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce na haifa annabi Muhammadu. Na haifi rahama, na haifi albarka.
Gaske.
Na zo da daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ba zai shiru ba.
Dole. Dole.
A ɗauko uba a ce kai waye ɗanka, ya ce annabuwa ne.
Kowa tsit.
A ɗauko Abdullahi cewa ka haifa, ya ce annabi.
Na Muhammadu
Muhammadu.
Ƙara lafiya.
sallallahu alaihi gaskiya.
Mu da nan muke kula, mu annabin muke kallo.
Gaske.
In ka kallaci annabin to duk abin da ya shawo manzon Allah mai girma ne,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko menene?
mai daraja ne, mai albarka ne.
Gaskiya ne.
To yanzu ga iyaye sun haɗu, sai da Amina sai da Abdullahi.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wa'annan iyayen su za su fitar da wannan ɗan mai albarka.
Lafiya maka annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala ce a buɗe ƙofofin alkursiyu, kujera ce.
Na'am.
An gane kujeras?
Rasulullah. Na'am.
Allah sa ce wasi'a kursiyu hussamawati wal arda.
La ilaha illallah.
Yace alkursiyu na wannan kujerar tawa, tsaya ka ji.
Na'am.
Ta ninka wannan duniya so bakwai.
La ilaha illallah.
Ta ninka ƙasa ta ɗaya so bakwai har izuwa bakwai so bakwai.
Gaske.
Ta ninka sama ta ɗaya so bakwai har izuwa bakwai so bakwai. Wannan alkursiyun ka gane?
Na'am.
Kalli girman Sidratul Muntaha.
Gaske.
Ka ji dai na ce maka ɗakin Jibrilu ne.
Gaske.
Da za a ɗauki duniya bakwai ai 70 a sa ta a ciki ɓata za ta yi. To na rantsi da Allah a kafa alkursiyu ɗayan an jefa Sidratul Muntaha ita ko ɓata za ta yi.
La ilaha illallah.
Kujerar Allahu kenan.
Allah.
Ya ce ba na yi ta don in zauna a kai ba. Sai dan alkiyama Allah ya ce a fito da ita.
La ilaha illallah.
A fito a ajiye. Allah ya ce aina habibi Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina masoyi na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waccan kujerar kai muka yi wa ita.
Gaske.
Ba mu ba zama muke ba, ba ma zama.
La
La ilaha illallah. Kaji ba?
Allah.
Allah ya ce ba ma zama.
Mun gode.
Saboda shi Allah da annabi je same sai ya ga shi ba tsaye yake ba. Ba zan zo, ba zan taɓa gun ba dai.
La ilaha illallah.
Sai na zo gun.
Allah ina nufi jagora.
Ice shi Allah ba tsaye yake ba. Shi ne ɗaya.
Daya.
Annabi ne zai tsuguna sai Allah ya ce a kanka tsuguna.
La ilaha illallah.
Ai ni Allah ka ba tsuguna nake ba.
Na Muhammadu.
Ni ba a tsaye nake ba.
Subhanallah.
Ni ba a durƙushe nake ba.
Allah.
Ni ba a zaune nake ba.
Allah.
Ban da dama bare in kwanta da dama.
Gaske.
Ban da hagu bare in kwanta da hagu.
La ilaha
Ba baya bare in rigingine.
Eh.
Ba ciki bare in rubda ciki.
La ilaha illallah.
Sannan ba ni da tsakiya bare in murgina akan tsakiyata.
Allah.
Sai manzo Allah ce ya rabbi, ce ya habibi.
La ilaha na Muhammadu.
Za ka ganni a yanda nake.
La ilaha illallah.
Ka ji fa? To ba zan taɓa gun ba sai an zo inda yake ɗin.
La ilaha. La lafiya.
Allah ya ƙara
Eh, sai an zo inda yake ɗin.
Ƙara jaddada ga nan
Allah ina
To da Allah dan annabi, wannan annabi ba dole a riƙe shi ba.
jagora na masoya manzon Allah.
Dole.
Dole.
Ƙara jaddada rahama ga yaya.
To wa'annan iyaye sai dai Abdullahi ran nan ya fito. Ya fito hasken yana jikinsa. Na gaya muku mata na Larabawa, mata na Yahudawa, mata na Nasara, na ƙauye da na birni, bin Abdullahi suke dare rana safiya. Su abin da suke so kawai wannan hasken na jikinsa ya koma kansu.
Na'am.
Shi sa manya-manyan ahalul kitabi wallahi na gari-gari aka rinka zuwa maka kawai dan a gan shi. To ran nan sai da Abdullahi ya fito bakin hanya haka, sai ga wasu Yahudawa sun yi ƙungiya an taho, ana zuwa sai aka gan shi. Suka ce kai ina ne gidanku? Sai ce ga gidanmu can. Wanne? Ga dabino can a tsaye kun gani? Eh, to a tsakiyar gidan me yake?
Na'am.
Suka ce to ai muna so mu je gidan naku. Sai ce a'a yanzu ni ba gida zan je ba. Suka ce ai dole sai ka je.
To ba.
Sai suka ɗauko igiya wai za su saka lamas.
To.
Sun ga su 10 ne, shi shi kaɗai ne, kuma ga hasken annabin rahama a jikinsa.
Wane mutum? Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka ɗau igiya ka rata wannan hasken,
Ya
Wane mutum?
ya Allah zai ƙyale ka?
Na.
Shi sa ka ji na ce to ya Allah yana son iyayen nan ina kare mutuncinsu, kai ka zo kai magana a kansu.
Wane mutum?
In ba magana girmama ba ai ba za ka yi magana a kansu ba. Juman da Allah yake musu. Wallahi su 10 nan suka ɗau, sai aka samu tsageren cikinsu. Sai aka ce su kalama igiya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka san abin da ya faru?
Na.
Kai dole a so Abdullahi.
Ƙara lafiya.
Dole.
Dole a so Aminatu.
Allah ya yaya.
Dole.
Ka san abin da ya faru? Wallahi malam ka ɗauki saƙafatun Rasulullahi.
Sallallahu
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
A littafin na gani igiya aka ɗauka mara kunya tsageren cikinsu.
Allah ya ƙara lafiya.
I buɗa ta sai ya kai wa Abdullahi haka. Sai Allah ce Jibrilu gashi nan.
La ilaha illallah.
Jibrilu sai ya shiga jikin igiyas.
Ga mai aikin ya zo.
Yana shiga jiki sai ya koma wani zaki tamkeke
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ga Abdullahi abu ɗaya. A'a suka ga wannan za a saka la igiya bata same shi ba, ga wani zaki murgijeji a cikin igiya, wa zai ja igiyas?
Allah.
Gudu ne.
Ko akwai ja?
Kan yaya.
Wallahi.
Na rantse da Allah Jibril ne da idda kibubukan saka faffat iyagun gaba ɗaya sai wawa ke sai ya faɗa, sai ƙura ta tashi.
Alaihi salatu wassalam. Shikenan.
Sai dai Abdullahi an ce ci gaba da tafiyar ka muna tare da kai.
La ilaha.
Lafiya lafiya.
Jibril ya gaya mu haka. To kai wannan wasa ne?
Na.
In Allah zai musu abu wani abun Zai ɗau wannan ajiya ya ba su?
Na.
Mutane ba ku san karatu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni abin ne yake ɗan ƙona rai.
Gaskiya ne jagora.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ai abin da ɓace rai ko babu?
Wallahi akwai.
Ka gani?
Da ƙara.
Allah yana kiyaye abu. Jibrilu ba in ka gan shi an share ma zunubi na shekara 80.
La ilaha illallah.
Kawai ka ga Jibrilu haka ba.
La ilaha
Zunubi na shekara 80, Allah gafarta mala. Ba bawan Allah ba ne?
Bawan Allah ne.
illallah.
To ya zo an ce da shi je kai gadi.
Allah ƙara lafiya.
Kai da za a kalla a to kai kuma zuwa za ka kai wani kallo.
Allah ya ji kan iyaye.
Kuma an sa kama ɗan gadi ne kai. Gadin hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan dan Allah ka ji karatun nan, Allah gafarta mala.
Mun gode, mun gode, mun gode.
To yanzu kaga masu irin wannan daraja, masu wannan girma, ba dole a so su a ƙaunace su ba.
Dole.
Dole.
Sai dai Abdullahi an gane ya je inda za shi ya dawo, ya je dutsen Safa. Sai dai Abdullahi sai kwanta a dutsen Safa. Sai ya mafarki wata rijiya ƙatuwa ruwanta garai-garai ya taso sama. Sai ya ga wani wata daga sama ya to a guje fau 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 tun jim sai faɗa rijiyar.
Gaske.
Sai wata fa sai ile ya rungumi sai di Abdullahi ya sa shi a ƙirjinsa, watan fa sai ya faɗa da shi rijiyar.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan.
Na'am Shehu.
A'a, ba shi kenan ba. Sai ya farka. Sai zo ya samu mahaifinsa Abdulmutallib. Sai ya gaya ma ice na je dutsen Safa na kwanta. Na ga wata rijiya gare gare kamar ruwan ta ya ban sha'awa. Sai na ga wata ya to fau fau tun jim sai ya faɗa.
Gaske.
Sai ya leko i buɗe sai ya rungume ni sana a jikinsa. Sai ce to ya maka mai ce sai koma da ni rijiya sai na farka.
La ilaha
Ƙara lafiya.
Sai ce to abin da za a yi zo.
La ilaha
Sai je samu Yahudan da suke zaune a Maka. Sai ce kai ku ban fatawan mafarkin ɗana, gaya musu. Sai gaya musu duk mafarkin nan da aka yi. Babban Bayahudan sai ya ce to wannan mafarkin ka? Ya ce eh. Sai ce gaskiya ne. To gaskiya wani yaro za ka haifa.
La ilaha illallah.
Kai mafarkin? Ya ce eh. Ya ce wai?
La ilaha illallah.
Ya ce wani ɗa za ka haifa, ɗan da za ka haifa ba za a samu wani uba irinka ba.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Dan ɗa za ka haifa mai aminci, mai albarka, mai daraja, wanda zai cika duniya, duniya ko ina sai an san shi.
Na Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Sai Abdulmutallab ya ce to Abdullahi kaji? Sai ce baba na ji. Sai ce malam me za a baka? Sai ce a ba komai, ni abin da nake so bai hude ne fa. Sai ce wannan ɗan da zai haifa mun gangan shi a rubuce. Ni abin da nake so ko ina nan ko bana nan, in da ya fi ɗan Abdullahi in ci arziki.
La ilaha illallah.
A ce sanda ni kuma na sallama masa.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Na Muhammadu.
Wancan bayahude ne algaba ta mala.
Allah ya maimaita. Allah ya ji ƙan yaya.
Ka ji fa abin da ya faɗa.
Allah ya ji ƙan Alhaji yaya.
Abdullahi sai ya yi murmushi sai ce to ba komai. In dai ya risken na riske shi zan gaya masa, in ko ba riske ni ba ga babana.
La ilaha illallah.
La ilaha
Kuma haka aka yi.
Mun gode la ilaha illallah.
Shi bai riska ba amma Abdulmutallib ya riska.
La ilaha.
Ka ji wannan karatun
Na
Manzon
algaba ta mala.
Muhammadu.
Allah, manzon Allah.
Dan Allah dan Annabi.
Sallallahu.
Wani ya kalli Abdullahi ya ce in ci albarkarka saboda ɗan da za ka haifa.
La ilaha illallah.
Ko ban riske shi ba, in na riske shi zan sallama, in ban riske ba ku ce na sallama masa. To Abdullahi aka bai saƙon ya shi Abdullahi.
Hai.
Eh, ka san fa da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Aiki da tunani. Gaskiya ne.
In na bi ka kana tafiya in kai lim sai in da baya.
Ƙara lafiya.
Ba ka ba ne?
Da cikin yaya gaskiya ne.
To a ce ka kama kafa da Abdullahi ka samu rahama, ya shi kuma Abdullahi.
Gaskiya ne.
Eh, mun kullum abin da muke izina muke da karatu.
Hai.
Sai.
In karatu ya zo a dunkule sai ka buɗa shi.
Gaske.
An gane? Dan a sami albarka karatu.
Sai.
To ka ji dalili.
Allah ya taya ka bincike.
Saboda haka a sai dai Abdullahi, an gane? Wata rana ya fito sai ya ce za shi daji zai ciro wani ɗan ice.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuna son ɗan icen?
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
La jikan yaya.
Eh, wani ɗan ice ne.
La ƙara maka annabi. Na'am.
Kai annana muna faɗe shi ba.
Allah ƙara maka
Allah ya ji ƙan yaya.
Mun gode.
Allah ya ƙara rahama ga yaya.
Eh,
Jagora na masoya
Allah ya ƙara salata da annabi rahama.
ɗan ice ne.
Na'am.
Wannan mu yanzu abin da muke ce masa samsami ɗan sarkin itatuwa.
Na'am.
Haka muke ce masa. In ka same shi, kyauta zan baku.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.
Zan baku ne saboda manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka.
In ka samu sansami ɗan sarkin itatuwa sai ka dake shi.
Duk cutar da take tare da kai, ta fili ko ta ɓoye, ka jiƙa shi a ruwa ka rinƙa sha. In ta ciki ce za ta mutu, in ta fili ce kamar gyambo ko daji ko wani abu, ɗauke shi ka daka barbaɗa a kai kai kallo, tare za su mutu.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane ai.
Mun gode. La ƙara maka annabi.
To in basir ne da kai ko hawan jini ko ciwon sukari, ala ɗauki sansami.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Saka.
Jiƙa shi, in yi canja ruwa cire ka rinƙa sha, zai seta ma jinin, ciwon sukarin kuma zai fita.
La ilaha illallah.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Sai dai Abdullahi shi tafi ɗaukowa, yana ɗauke da hasken Annabi Muhammadu.
Saka da alkhairi. Sallallahu alaihi wasallam.
To tsaya ka ji abin da ya faru.
Mun gode.
Ya tafi gun ɗan icen ya gangara. An gane?
Na'am.
Yana gangara da niyyar me zai ɗauko? Sansami. Kai ba mu tona muku.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Ko aure ne baka da shi, mata ba sa son ka, samu sansami ɗan sarkin itatuwa, ka rubuta yawa dudu 313, ka wanke da ruwan sansamin, ka sha.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
Rububinka za a rinka yi.
Allah Mun gode.
Ƙara lafiya.
Ke mace in baki da masoyi, kowa da ya zo i gudu, ko ma in kin fito ba a kula ki,
Ya cika kaya.
Na'am Shehu.
samu sansami na baki saboda manzo Allah ne.
Mun gode shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode Shehu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ki rubuta yawa dudu 313, ki jiƙa da wannan ruwan sansamin ki wanke ki sha.
Godiya. Na'am.
In kika fita rubunki za a rinka yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ƙara lafiya.
Mata aure, kina da miji, kina so in so ki fiye da kowace,
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Na'am.
ko kuwa?
Allah ƙara lafiya.
Eh, maza ku a ba ku.
Allah ya cikin yaya.
Eh, mace
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
in kina buƙatar mijinki ƙara son ki, wanda ba za ki cutar da shi ba, duk abin da ake akan Annabi Muhammadu, to in kina son Annabi ba a cutar da miji, ana riƙe shi a girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
To in kina so ki mallaki mijinki, iso ki zauna da ke lafiya, samu sansami ɗan sarkin itatuwa, ki jiƙa shi, ki rubuta yawa dudu 313. An gane?
Na'am.
Ki wanke da wannan ruwan. In kika tashi sai ki sha rabi, sai ki bashi rabi ya sha. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ayan kika ce mai gida zauna na, sai to
Allah ƙara lafiya. Mun gode.
ba inda za shi, amma ba dan a cutar ba.
Allah ƙara maka annabi.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka kai ma in ka rubuta ka bata rabi ta sha, kai ka sha sai rabin ka bata. Ana so sai ka fara sha numfashinka ya shiga sai ka ce in sha. Ke ma ana so in zaki bashi rabin sai kin fara sha numfashinki ya shiga sannan ki ce in sha.
Mun gode.
Allah ƙara maka annabi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ƙara lafiya.
In ka ce mata ba za ki unguwan nan ba sai ta ce to mai gida na hakura.
Allah ƙara darajar rahama ga yaya. Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Allah ya saka.
An gane ko? Ina ɗan kasuwa,
Na Shehu.
Allah ƙara lafiya. Ga mu.
baka ciniki, rubuta yawa dudu 313,
Allah ya ƙara lafiya.
Na Shehu.
wanke da ruwan sansamin can, sha da niyyar Allah ya ba kasuwanci,
Na'am.
Na Shehu.
kai kallo, kan ka fita ana jiran ka.
Allah ya saka da alkhairi. La ilaha illallah.
Wannan kuɗin ba sa albarka, kai yana da yawa fa.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, wannan na bayar ne saboda ƙaunar Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, kuma
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da
kan wannan ya tambaye ni kawai dan annabi na baya aje ai dan annabi.
Allah ya cikin yaya.
Allah ya saka da
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad shi ya tafi zuwa ya ciro, ya je ciro was, ka san abin da ya faru a gun?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Itacen da za a ciro sai ya je ya tadda irin abin nan, me yasa sunanta ko?
Na'am.
Ta nannaɗe icen, ta nannaɗe shi, ta kanannaɗe, ya tsaya kawai. Ga icen da zai ɗebo gashi, amma ga wani bala'i a jikin icen.
La ilaha illallah.
Ka san ko kai ne da za ka yi da baya.
Gaskiya a guje makwa.
Tun yaushe ma.
Sai dai Abdullahi ya koma gu ɗaya yana sauraron ya game ya ga ta warware ta yi tafiyarta. Awa ɗaya ba ta fita ba, awa biyu ba ta fita ba, sai ce to gobe na dawo. Sai Jun Hatib ya ce je ka ka ɗebo, abin da yake jikinka ya fi ƙarfin duk wani abu na duniya,
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
ba zai iya cutar da kai ba.
Gaske.
Gaskiya ne.
Sai dai Abdullahi iwaiwaya dama hagu bai ga kowa ba, aka ce kar kai shakka je ka.
La ilaha illallah.
Ka ji fa?
Annabi Muhammadu.
Sai dai Abdullahi dama ba matsoraci ba ne, sai itin karu wannan bishiyar,
Ke.
Na'am.
sai ga mesan nan ta warware, ta warware, ta warware, ta him, sai ta koma guda da ta tabbatar da sai ya zo gun.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Nabi Muhammad.
Ai da itin karugun ije ya ɗayo, i kuma ɗayowa, sai ta zo kusa da yi, sai ta faɗaɗa wannan kan nata a bayansa.
La ilaha illallah.
Iki kallanta ko kallanta bai ba, da ya juyo sai ta biyo bayansa. Yana tafiya tana binsa, sai da aka zo kusa da gari Sai ta ce ya Abdullahi kif, Abdullahi tsaya. Sai ya waiwayo sai ga wannan macijiya ce tabke ya baka.
La ilaha illallah.
Da ya tsaya ya kallo ta sai ta ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya safotillah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Manzo Allah.
Sai ta wani irin juyi, sai ta komo inda take.
La ilaha
Ashe Allah ya sanar da ita so ike ɗebi wannan abun ki kauce, ta kauce. Ya ɗebo, Allah ya sanar da ita raka shi, ta raka shi.
La ilaha
Allah ya sanar da ita to iwo mai salatin salati.
Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu La ilaha illallah.
Ta tayi ta rero wannan salatin na annabi. To yanzu Allah gafarta malam, dabba ƙwaro ta gane ƙadarin Sayyidi Abdullahi saboda abin da yake ɗauke a jikinsa.
Nabi Muhammadu.
Yanzu bai kamata mu mutane mu fita ganewa ba, bai kamata mu fita sanin haƙƙin manzon Allah ba.
Dole wallahi.
Saka kenan.
Ya kamata sai.
Na rantse ma da Allah ba wanda yake a duniya a wannan zamanin musulmi wanda annabi bai da haƙƙi a kansa, babu shi.
Babu wallahi.
Babu.
Ko baka isa ka biya haƙƙin annabi ba,
Na.
Gaske.
Babu wallahi.
ko za a biya?
Wane mutum?
Ba za a iya ba wallahi.
Ba za a biya ba.
Ba za a iya ba wallahi.
To sai dai Abdullahi ya yi karamomi da yawa, an gane. Wata rana sai dai Abdullahi sai ya tafi wajen Maka, sai babansa ne Abdulmutallib, sai ce Abdullahi ce na'am baba, sai ce ina so za a ɗebo ciyawa. Sai ce to baba in je. Sai ya tafi ɗebo ciyawa. Da ije ya ɗebo ciyawar, ka san su tuntuni suna da irin wannan lauje ɗin, an gane.
Na.
Da ya je zai yanko ciyawar, ije ya fara cirowa, in yi ciro ɗaya sai ga sama da 100 ciyawar an ciro ta an tara him.
La ilaha illallah.
Yayi ciyawar kayanta ike kaya. Tsaya ka ji karama ga Abdullahi, mu'jiza ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ka san abin da ya faru? Ciyawa ce ije cira, amma sai ga ƙaruwa take, tana ƙaruwa ta him, shi kansa irasa ta ina take ƙaruwa.
Na'am.
Ga ciyawa ta kai ciyawa amma ba za a iya ɗauko ta ba. Sai Abdullahi sai ga wasu mutane guda biyu sun to, sai ce ku kama ku ɗoran kayan nan. Ba su ce maƙala ba, kawai sai ɗaya kama can ƙarshen ciyawar, ba a ɗaure ta ba, kaga ai wargajewa za ta yi.
Sosai kuwa.
Ya ga ɗaya kama can farkon inda ƙasar take, ɗaya kama nan ƙarshen, sun ɗaga sama. An gane, sun ce mu je.
La ilaha illallah.
Sai ce ɗoran za ku yi, suka ce a'a, in muka ɗora ma sai Allah ya shafe mu.
Gaske.
La ilaha illallah.
Kai za mu ɗora wannan kayan? Allah ne fa ya turo mu ce ka yi ciyawa ka kasa ɗauka, amma abin da ke jikinka ko duniya aka ɗora ma zai ɗauka.
La ilaha
Gaske.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne Annabi Muhammadu. Allah ya ce mu kai maka. Yana tafiya ga ciyawa ba a ga mai riƙe ta ba. Kim akan Abdullahi, a'a, daga nesa aka hango sai aka rinka towa, ku zo ku ga abin mamaki, ga Abdullahi can da ciyawa tana bin sa.
La ilaha illallah.
To ciyawa ce ta kai wannan sauran.
Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hasken annabi wasa ne?
Ina wane mutum.
Na.
Na rantse ma da zatin Allah haka aka yi har aka zo gidan Abdulmutallib, iga an cika an cika, ifto ce lafiya ina gani, sai ce eh ai.
La ilaha
Ƙara
Gaske.
illallah.
lafiya.
Eh.
Dole.
Mai abin da abinsa.
Ka ji ba? Aka shigo su ba a gansu ba masu ɗaukar ciyawar, amma ba ga ciyawa a sama.
Ba ki da kallo.
La ilaha illallah.
In ya tafi ta tafi, in ya tsaya ta tsaya.
Gaske.
Yana ƙyalli a cikin ciyawa ida haske da hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka izo i shiga turken nan suka sauke ta gu ɗaya. Sai suka kamar wani abu ne ya sauke ta akan iska. Mala'ikun suka ce to Abdullahi mun kawo ka gida, mun kama ciyawa, ka gai mana da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai suka fita suka tafi, ashe mala'iku ne Allah ya turo. A wannan awa, a wannan lokacin babu su, Allah ya kirkiro su don su yi wannan aiki.
La ilaha illallah.
Annabi wasa ne?
Ina ba wasa ba.
Wannan yana tuna min wata rana Annabi Muhammadu
Na shi, na muje.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Lahabin na cikin tabbar ya nan da Allah ya tsine ma albarka, da matarsa Ummu Qabiha, sunanta Ummu Jamila, muka canja sunan.
Amin.
Na
Na Shehu.
To kuma ta ƙi
Shehu wannan ya canzu.
Saka da alkhairi.
annabi, ta ƙi manzon Allah,
Sunan kuma ya bi ta.
Wallahi kuwa.
ma ce mata Ummu Jamila,
Ina
Ta ita.
uwar kyau ƙarya take,
wane ta? Wane ta?
Muni.
uwar muni,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne Shehu.
Ummu Qabiha muke ce mata,
Ƙara lafiya.
Ya saka da.
amma sunanta a rubuce Ummu Jamila, mu kuma Ummu Qabiha bai ce.
Ƙara
Lafiya.
Ai ba za ka taɓa kin annabi mu kalle ka da daraja ba, ai ba ka isa ba.
Kowaye na. Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske Shehu.
Kawai suka je na jadu suka rinka ɓata sunan ma'aiki. Ka san abin da suke cewa? Ita da mijinta, sai Abu Lahabin sai ya ce ɗana ne fa, ɗan ƙanena ne, ba mu san haka yake ba ai.
Baya ganin manya da kima, baya ganin manya da daraja, baya girma tsofaffi.
Iyaz billah.
Kai in yi zo ma zai raba uwa da ɗanta, ya raba mace da mijinta,
Iyaz billah.
Na'am.
ya raba dawa da ƙane, ya raba maƙoci da maƙoci. Suka gaya annabi wannan mummunar kalma ma'azalla
Billah.
Mm.
a bakinsu. Garin Najd gaba ɗaya ɗauka suka ce muna jin labarinsa, to haka ike yi, eh to aiko ba zai zo garin nan ba. Manyan garin suka ce ku tara mana duwatsu, idan yi zo garin nan rajamu za mu yi masa.
Billah.
Suka kowace kusurwa duwatsu ne ɗuma-ɗumawa ake jira shigo annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai dattijuwa a garin, wata mace babba ce a garin, ana jin magana ta matan nan, tana da 'ya'ya da jikoki.
Na'am Shehu.
Algafa ta mala kawai rannan ta je gidan gona ta tsinko kayan fawakiha, abubuwan marmari irin su inibi, irin su ruman, irin su tufa da gwanda, ta cicciko cikin kwandonta tab.
Na'am.
Ta haka za ta ɗauka sai ta kasa. Sai ga abokin ɗanta yana haɗa ido da ita, ta kalla za ta ce zo ka ɗora mun, sai ya ƙasa.
La ilaha illallah.
Ya duka cikin kunya sai ya gudu. To shi ba zai ɗaukan mata ba, kuma in yi ɗora mata bai adalci ba, sai ya gudu.
Ƙara maka annabi.
Sai ga wani ɗan maƙocinta, shi ma ɗan maƙoci ne kuma abokin ɗanta, yana hangota, an gane, shi ma sai ya duka ƙasa.
Na'am Shehu.
Sai ga wani balarabe
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
kyakkyawa mutawassidi, yana ƙyalli ina sheƙi,
Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu.
Allah.
an gane, ba a ganin gurbin takawa a gare shi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matan nan ta hango shi daga nesa, yana haskota, idan sa in yi kallo ta sai ta ji an zuƙe ta.
Ya Rasulallah.
La ilaha.
Annabi Muhammadu.
Ya ya girma sai ta ce samari, ka in sa ka aiki, taimaka ka ɗoran kayan nan.
Ya Rasulallah.
Ka san annabi Muhammad alayhi salatu, ba wannan ya taɓa sanin darajar farfara kamar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya ɗaga ya ce dattijuwa, kayan da nauyi, mu je an kai miki. Ka ji ba?
Mm.
Sai ta ce da nisa, ce a ba komai, ai mu matasa ne, ke kuma tsohuwa ce.
Na'am.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Kuma shi annabi ya girmi duniya.
Gaske Allah ya ƙara ma annabi.
Duniya da lahira. Rasulullah.
Yiwa a shari'a ne muke cewa ka girme shi, an mun koma tauhidi waye kai?
Gaskiya.
Babu.
Wallahi babu.
Ina da sa'a.
Na'am.
Babu wallahi.
Da.
Amma a tauhidi, a shari'a za mu ce ɗan Maka ne, mahaifiyarsa sai da Amina,
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Gaske.
wacce ta haifi Amina Barratu, mahaifin Amina Wahabi.
Mm. Mm.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Wanne ya haifi Wahabi? Abdulmanafi.
Na'am.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Kuma mahaifinsa Abdullahi, mahaifiyar Abdullahi Binta, wacce ta wanne ya haifi Binta Amru,
Na'am.
Mm.
mahaifiyarta kuma Sarhanatu.
Mun ƙara ma annabi Muhammad.
An gane?
Gaske.
Mahaifinsa Abdulmutallib, wannan ya fi Abdulmutallib kowa ya san shi.
Mm.
Allah
Na'am Shehu.
Na'am.
ya ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Hashim ba, Hashim.
Ba a san shi ba?
Hashim.
Ƙara lafiya.
Hashim,
Hashim.
Ana mutum.
Hashim ne.
An faɗa an ƙara faɗa.
Hashim ba.
An faɗa an ƙara faɗa.
Allah ya baka rufa'i da annabi Muhammad.
To kaji,
La ilaha illallah.
Sallama.
a ran yaushe aka haife, a wace unguwa aka haifi annabi, a wane gari a ce maka, a wace unguwa? Rudam.
Allah ya ƙara ma annabi.
A Rudam ana aka haifi annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran yaushe ne? Ran Litinin. Allah ya aiko shi yaushe ne? A ce Litinin. Yaushe hijira? Litinin. Wafati yaushe yi? Litinin. To tun ba Litinin annabi yake.
Allah ya ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
In ka koma wannan shari'a muka faɗa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Amma idan aka koma tauhidi duk duniya bai da sa'a.
Babu wallahi.
Kaf duniya ba sa'an annabi Muhammad alayhi
Babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
salatu wassalam.
Mun gode.
An gane ai.
Mun gode.
To wannan mace, an gane, da ta ce ikama mata ya ce mu je aka ta ce da nisa ce ba komai. Ai mu matasa ne, ku tsofaffi ne. Dan kai matashi in ka ga na gaba da kai ka girmama shi.
Sosai.
Ai wani abun da Allah yake cewa annabi yayi to ana yi mu ake wa, ba mu ake wa ba.
Wallahi.
Mai Qur'ani ce ne laqad kana lakum fi rasulillahi liman kana yarjullaha wal yawmil akhir.
Uswatun. Yau
Duk koyin da za ku yi Allah ya ce ga annabi Muhammadu nan. Ku je abin da yayi wani ku yi, wani kuma ku ban makansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Ai abin da akwai abin da zai ba ka iya yi ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai ba komai ne ake koyi da annabi ba.
Gaske.
Ka san dalili?
Na'am.
Na faɗa matansa 23.
Na'am.
Kai ko me aka ce ma fanki ma qabalakum min nisa'i masana wa thulatha wa ruba fa in kibtum alla ta'dilu aw ma malakat aymanukum.
Wai. Aimanu.
Ku huda ka tsaye da ku.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi ko 23 ma Allah sa ce duk wacce kaga dama ka aura ka aura.
La ilaha illallah.
Shi ba mageji ba.
Lau Muhammad.
Dan Allah.
An gane?
Mm.
Kuma sannan shi in ya ga mace yana ce yana so, in dai ya ganta ya ce ke ina son ki, Ko itura ya ce yana so, to haramun ne wani mutum a duniya aure ta.
Gaske.
Ko bai aure ta ba, ba za ta aure ba.
La ilaha illallah.
Kai ko ba sai ka je in je.
Allah ya kara lafiya.
Shikenan.
Ba ka ba ne?
Allah ya kara gaske.
To shi an mat irhasat, an keɓance shi da in yi magana ta tabbata.
Ya Rasulallah. Dan Muhammad.
An gane ai. Ya ce mu je in kai miki, haka ya ɗaga kayan. Sai Allah ce Jibrilu kar ka bari ɗau kayan nan.
La ilaha illallah.
Ya karɓe ta, kai ma karɓe shi.
Na Muhammad sallallahu alaihi.
Ka ji ba? Dattijuwa ta ga an ɗaga kaya sama. Jibrilu annabi kawai sai ji an kama kayan da ya ka sai ga fuka-fukai.
La ilaha illallah.
Sai ce Jibrilu, sai ya ce Allah ne ce saurin karɓe ka.
Gaske.
Na ji daɗi baka ɗaga ba na riƙe.
Na Muhammad
Allah ƙara lafiya.
Ban taɓa yi wa Allah laifi ba ka in man laifi.
Ga wani mai
sallallahu alaihi.
Dan Allah ka ji fa Jibrilu.
aikin ya zo. La ilaha illallah.
Haba in baka san annabi ba, ai an gama da kai a tafiyarsa.
Dan aiki
Duniya da lahira.
Jibrilu ya ɗauka sai ya ɗora a kafaɗar sana. Wato sai ita matar ta ga kaya a kafaɗar annabi. Jibrilu yana riƙe da su. Ko ba kan kafaɗar take ba, ita hijabi aka sa mata.
Na shi.
Sai ta ce da annabi to samari za su faɗi kayan ne, ce a sun ruku ai.
ƙara lafiya.
Kara lafiya.
Sun ruku dattijuwa.
Maimaita Madina.
To kai Jibrilu ya riƙe wannan kayan faɗi.
La
Ice sun ruku kayan dattijuwa, ke dai mu je.
Wane kayan, wane abin kaya.
Za ta tafi sai ce tsaya.
Darajar mai kaya.
Zan shige gaba, in an zo dama ki ce in dama, in an zo hagu ki ce in hagu, in an zo ƙofar gidan ki ce nan ne.
Daraja sai limamin mala'iku annabi Muhammad.
Dan Allah ka ji wannan karatun fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan manzo Allah ya shige. Yana shigewa yana tafiya. Da ya taku ɗaya ta bi shi. Ta ga bai tambayi kwanoni ba, kuma ta ga an shige kwanoni. Ka ji fa?
Na Muhammad.
Ƙara lafiya.
Ya yi taku biyu.
Sallallahu.
A'a, ta ga santar gidan yini fa kawai. Duk wata kwana ba ta gani sai ta ga gidan tana hangowa.
La ilaha illallah.
Da ya na uku sai ya ce na za a ta ce to samari ko da ɗan nan garin ne kai ce a'a, ka san ni?
Allah ƙara lafiya.
Sai ya ce a'a. Sai ya ce to ai nan ne gidan.
Na Muhammadu.
Sai ta ga an sauke kayan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya ka ji.
Ya Rasulallah.
Na shi.
Da aka sauke kaya ƙasa. Sai ta ce tsaya tsaya. Kai duk inda ka fito ɗan albarka ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Duk inda ka fito kai mai daraja ne.
Dan Muhammadu. Manzan Allah.
Kai iyayenka sun iya haihuwa.
Manzan Allah.
La ilaha illallah.
Iyayenka Allah ya musu albarka.
Amin.
Manzan Allah.
Wannan fa mace ce take gaya annabi Muhammad haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ba malam, algafarta malam.
La ilaha.
Su da suke ganin aya yanzu dan Allah duk duniya akwai nufa Amina san manzon Allah.
Babu.
Da babu wallahi.
Duk duniya akwai nufa annabi san mahaifiyarsa Amina.
Babu.
Babu. Na.
Ba malam mutane ba ku yi karatu ba.
Kowa maka annabi.
Ni su faɗa.
Eh, dan Allah ya kamata.
Cikin yaya.
Duk duniya wa ya fi Abdullahi san annabi?
Da mutum
Babu wallahi.
Wa ya fi annabi san Abdullahi?
Babu wallahi.
Suna su suka haife shi. Matan nan ta yabi annabi ta yabi iyayensa. Sai ta ce kana ji ko? Yace eh, wannan garin da zaka shiga na maka akwai wani yaro. Ina nan ana ce masa wai ma'aiki ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya ganin manya da daraja. Ka ji karatun nan.
Subhanallah.
Baya ganin su da girma. In kai abotaka da zai lalata ka. Kaga irin ku kaɗan ake samu. Yan nan garin biyu na gani suka ki kama mun kayan, amma ka ɗauko kayan nan ga ka kyakkyawa da kai.
La ilaha illallah.
Ba kai kyamata ba.
Ya Rasulallah.
Ka ɗora kayan nan a kafaɗa tun daga can kamun har gidan nan.
Nabi Muhammad.
Kai wannan Allah ma albarka.
Amin.
Iyayenka sun iyaye wa Allah musu albarka.
Ta tabbata.
Kar kai abota da yaron da ka ma kaucewa garin kar ka shiga, shi dai yana murmushi na cewa na'am na'am na'am.
Na Sallallahu
Eh, ka san manzo Allah tana ganin bakinsa wani haske yana fitowa a ciki.
Manzan Allah.
Ta ɗebo ta ba ta ce to in gode ce a'a ai dan Allah aka miki. Dan ubangijin Ka'aba aka miki. Ka gane? Ka ji ba? Tana gaya masa haka shi kuma yana gaya mata haka. Sai ta ce to na gode na gode na gode. Sai ya ce to dattijuwa wanda kike faɗa ana Muhammadu
Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi
Eh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi. Ai wannan annabin da yake aibata ai ni ne shi.
Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
Haba sai ta durƙusa ƙasa sai hawaye ta ce kai haƙuri, yanzu kai ne wannan?
La ilaha illallah.
Eh, to mutanen garin nan sun cuce ka. Akwai wani wanne yake ya ce baba ne a gunka, ana ce ma Abu Lahabin. Kaga wannan mutumin wadare ne in ji matar fa ma
Shi ne mu.
La ilaha illallah.
tun ma kan Allah ya tsine mafa.
A gano haka.
Ka gane ai matar ta ce to wannan mutumin wadare da shi ya zo nan garin ya ce a'a kai ina wane ina dandanan te kururuwa.
Hmm.
Sai ƴaƴanta da jikoki suka taru, makota aka fito. Ta ce me aka ce mana kan annabin nan? Ka ta ce to ƙarya ne, ni ga nauce jiyauce
La ilaha illallah.
Na.
wane ɗan gidan wane na ɗebo kayan nan ga 'ya'yan da ba suna ji kuma sun san wanan nan zai kama min kayan nan.
Tona wuta ciki. Ƙara wuta.
Sai ya duka ƙasa ya gudu. Wane maƙocina wane ɗansa ya gani ya gudu, amma wannan annabi mai albarka mai daraja wai shi ne ya ɗauko min kayan nan da kansa.
Sallallahu alaihi
Ba sa annabi aiki kai haƙuri.
To duk wanda ya ce muku baya ganin manya da girma ƙarya yake yi.
Kowaye.
In ka bi wannan ma sannan zaka gane girman manya.
Gaske.
Duk wanda na haifa ibi shi. Ta ce ni ma na bi ka.
Annabi Muhammadu.
Tsufa na ajiye shi gu ɗaya.
Bai ga wasu Amurka.
Karama gidan ta aka zo.
Na koma yarinya ka koma babba.
Annabi Muhammadu.
Karama gidan ta aka zo.
Mace Allah gafarta malam.
An shanye.
Ta ce ba na addini. Ina wani ta tara 'ya'yan jiko ta ce duk wanda ya san na haife shi. Ina da dama akan sai karɓi addinin wannan.
Na.
In kun karɓi addinin wannan za ku kyautata mana.
Annabi Muhammad.
Kuma za ku kyautata abin da ya kamata ku kyautata shi. Annabi ya tattara su. Ku ce ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai karɓa.
Mun gode.
Mutanen gari sun cika an taru sai ga irin shaƙiyan nan. Suka zo, a kai ne annabin. Annabi ya kalle su kawai. Shi kowane zamani fa akwai irin wayannan fa. Duk ba irin wannan ba ne na yanzu.
Na shi.
Na yanzu kawai suka sani suka in suka fito suka yi abun ba za mu haƙura ba.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne, akwai masoya.
A haba malam.
Mun gode.
Ƙara lafiya jagora.
Ƙara lafiya. Taya ma.
Ai sai mu yi abun ma da ba zai yi ba.
Gaskiya ne wallahi.
Sosai.
Ai ka fito ka taɓa mana annabi mu ƙyale ka.
Sallallahu.
Wallahi ba kai sa ba.
Sare mutum.
Gaskiya ne wallahi.
Kowaye. Kowaye.
To amma su a wannan lokacin da yake kowanne dama a zuciya suke barin munafunci.
Na'am.
Suka fito kai ne annabi ya ce ni ne. Suka ce to an ce annabawa suna da abubuwan da suke nunawa wanda ba kowa ne zai ba. Sai annabi ce to me kake so a nuna maka? Sai ce to komai za ku iya. Sai ce har mutuwa.
Ƙara lafiya.
In na ce ka mutu yanzu ka mutu. Ya ce a ni kakka ce mutu.
Ƙara lafiya.
Eh ai da tsagerar ne sai ya ce to ce ne mutum. Da annabi ya ce mut wallahi shikenan.
Eh, sosai kuwa. Wallahi Allah ya ƙara lafiya.
Ta tabbata.
Mut din sai ya ce da annabi ai an ce dama annaba suna rayawa.
Ta tabbata.
Ya ce a'a Allah ikan raya ta hanyar annabawa.
Na.
Sosai kuwa.
Ai shi yake kashewa yuhuyi wai mitu wa huwa hayyun la yamutu abadan.
Sosai Wai wai.
Allah.
Allah.
Kaji yadda yake. Shi ike rayawa ike kashewa, shi kuma raye ne baya mutuwa har gaban abadan.
Gaske.
Shi Allahu.
Allah.
Sai ya ce to akwai tinkiyar mu ta haihu ta mutu. Ba mu sani ba ma tana kwari. Ɗoyi ma take ta yi tsutsotsi. In dai za a tashi wannan to duk garin nan za mu bi ka. Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin mu'ujiza, annabin karama, annabin baiwa, annabin daraja, annabin aminci, annabin ɗaukaka, annabin haske, wanda ka bi shi ka tsira.
Gaskiya ne. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Eh, alaihi salatu wassalam.
Allah ya ƙara maka haske da hasken Annabi Muhammad.
Sai ya ce ku je ku ɗauko ta amin.
Ya Rasulallah.
Suka gangara daji.
Allah ya ƙara maka.
Aka je aka ɗauko akuya tana ɗoyi wani gumma duk ya zube. A sai ce na ɗan suka ce ai ɗan ne wallahi ungulaye sun ɗan ci kuma sai rabi. Annabi ce ku ɗauko mana rabin.
La ilaha illallah.
Ku ɗauko rabin, rabin ana gafarta malam.
La ilaha illallah.
Suka ɗauko cinya biyu da jelar da ɗan rabin haƙarƙarin.
La ilaha.
Annabi ce ku ɗora kan babarsa. Rago ne ma namiji.
La ilaha illallah.
Aka ɗora shi. Sai suka ce to yanzu wannan zai rayu? Sai annabi ce Allahn da ya aiko ni da gaskiya shi yake kashe abu ya radaddagar da shi kuma iraya.
Gaske. Allah.
Suka ce kuma zai wuce? A'a, yaya abin da babu shi Allah ya ƙirƙiro shi dan zai canja irinsa kuma ya bashi wahala.
Allah.
Ai wannan in kaga wannan to ba Allah ba ne.
Na.
Gaskiya ne.
Ai abin da babu ka ƙirƙiro dan ka sake irinsa yaya?
Gaskiya ne.
Ƙirƙiro ita ce mai wahala, to bata wahal da Allah ba.
Na'am.
Annabi sai ya cire mayafinsa sai ya yafa akan wannan tinkiya da ɗanta.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to idan wannan suka rayu me suka ce a in dai wannan tinkiya da wannan ɗan nata suna tsutsotsi suka rayu ai an gama.
To fa.
La ilaha illallah.
Duk garin nan ba gyauro kowa sai yadda da kai. Annabi alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ya ce a bashi buta. Sai ga Jibril, Allah ya ce kakkai alwala. Ai kai tsarkakakke ne abin tsarkakewa.
Manzon Allah.
Na fara lafiya.
Alwallan ma ba a so.
La ilaha illallah.
Kar ka yi jikinka shi ka san annabi ba bacci ba karya ma alwala.
Manzo Allah. Manzo Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa in yi alwala bacci ta alwalarsa tana nan.
La ilaha illallah.
Gaske. Dan Muhammad.
Kai ko duk girman ka sai ka canja ta ko ba za ka canja ba?
Gaske. Dole.
To shi wallahi a nasi in yi bacci ifarka alwallarsa ba ta karye ba.
Gaske. Dan Muhammad.
Yaya? Kaga magana ta kare.
Ta kare.
Mu ko sai mun canja.
Gaskiya ne.
Annabi ije sai ya ɗauko ɗan kara na alkama. Izo daidai kan wannan tinkiyar da take ɗoyi mai tsutsotsin nan. Ida ki kanta, ida ki tsakiya da ya zo bayanta Sai ce qum bi izni rabbuki.
Eh.
Miƙe da izinin ubangijinki. Da ta daka tsalle sai ta watsar da mayafin guda.
La ilaha illallah.
La ƙara lafiya.
Ta tsalle ta can. Ta ce la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Wannan ɗan nata ya ce Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka rinka kiwa na suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah.
Illallah.
Allah Muhammad.
Dabba Allah gafarta malam.
La ƙara maka annabi.
Allah dan mutuncin annabi Allah ka ƙara wa yayin rahama.
Shi yasa nake cewa kar ka sake dabba ta gane Annabi Muhammad.
Ke.
Kai mutum mai hankali mai ilimi a ce kai baka gano manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mummunan asara kamar wannan.
Babu wallahi.
Babu
To wallahi mutanen Najd gaba ɗaya da wa Allah ya haɗa mu da kai.
La ilaha illallah.
Ga akuya ta tunkiya ta zama sarceciya. Ga ɗanta ya zama sarcece.
La ilaha illallah.
Rabi ne fa ya koma guda.
La ilaha illallah.
Ka gane ai. Ba ka ga yaya. Suka rinka riƙe annabi ana cewa kai haƙuri abin da muka yi ma wa'annan duwatsun, kai ku ɗeba duwatsun nan.
La ilaha illallah.
Wai da na jifansa ne.
La ilaha illallah.
Na jifansa ne fa.
La ilaha illallah.
Ka ji fa dan Allah. To Abu Lahabin ya ma Allah zai ƙyale shi?
Ya isa ma.
Ka taɓa annabi kai ma wannan sharin Allah ya ƙyale ka?
Ya.
Ai ba zai ba.
Fadihu.
Allah gafarta malam. Bayan Allah ya ce shi yake son annabinsa, shi yake kare annabinsa, shi yake yi wa annabinsa hidima.
Sallallahu. Mm.
Allah.
Shi fa Allah kansa kadimu Rasulullahi.
ke.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ba wannan ba hidima ba ce?
Gaskiya ne
Sosai kuwa.
Ko ba hidima ba ce?
wallahi kuwa.
Ba ce.
Hidima ce wallahi.
Allah ya ƙara lafiya.
La ƙara maka annabi.
Ƙara wa
Ƙara kake maka tauhidi.
Hidima ike wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Na gaya muku, salati ba hidima ba ne,
na shi.
Babba
Hidima ce.
ba aiki ba ne.
ma kuwa.
Aiki ne.
Sosai ma kuwa.
To Allah ne ike wa annabi. Duk mutumin da ike duniya, da wannan aya ta sauka inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wa mala'ika. Taslima. Zan Allah.
Allahumma salli ala
Sabbai suka rasa ya za a yi salati. Aka shiga aka fita. Kowa sai Abubakar Siddiqu suna ta munna. Yau ga annabin mu Allah da kansa. Ya ce ya nema salati, ina masu imani ku zo. Abubakar ce ga mu.
Ga mu.
Mun gode.
Ga mu suka zo gaban annabi ya Rasulullah.
Mun gode Shehu.
Munna ba Abubakar har walima yayi za mu zo gun.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Akan saukar wannan aya Allah gafarta mala.
Ida nufi.
Yace wallahi sai mun yi walima.
La ilaha illallah.
Allah da kansa sai aka tara mutane, kai Allah da kansa yake wa annabi salati da kansa, shi ya kirkire shi. To ai abin da daɗi mu da ba mu gane wannan sirrin abun ba.
Sosai kuwa.
Su da suka gano girman sirrin abun suna ganin kalli girman Allah sai ya ce zan ma. Ƙarshe Jibrilu ya zo gun annabi, sahabbai sun ce ya za su yi ma salati ko ka ce duk duniya sama da ƙasa ba ne sai ma salati kuma ba ne san salatin wannan ice yana yi ce a zo ai ka ce duk mai imani ice Allah ya yi shi ya san shi.
Babu lai babu. Tamam.
La ilaha shi kenan.
Wa yake annabi salati?
Allah.
Allah.
Sai fa ka ce Allahumma salli, Allah ka yi salatin, shi ya san salatin kuma Allah sai ya ce a nan duniya duk duniya ba ne sai gano salatin.
Kawai. Kawai.
Ke.
Babu wallahi wane mutum.
Allah ce sai an je alkiyama zai fito ya ce ga yanda salatin yake.
Na'am. La ilaha illallah.
Mu yanzu akwai abubuwan da in ka buɗa shi a cikin wannan Allahumma salli ɗin, Allahumma salli, in ka buɗa shi sai ka rikita kan mutane.
Ke.
Shi yasa sai mu ma muka bari.
Allah ya
Ƙara lafiya.
To ka tona kai tunda duk malamai sun sani sun kasa faɗa sai dai a ce Allah kai salati ga annabi, to mu ma Allah kai salati ga annabi.
Ina.
Allah ya ƙara lafiya.
Mu tsaya iya nan mu ma an
Lafiya ga babban Amin.
Ƙara
gane ai.
Amin.
To ka ji dalili.
Allah ka ji kan magabata.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala an gane.
Na shi.
Allah subhanahu wata'ala ya gaya annabi ka ce da sahabbanka da duk wani mai imani, duk mai imani kaf kowaye shi in bai wa annabi salati ba to agun Allah kafiri ne bai da imani.
Kowai. La ilaha illallah.
Kowaye.
Kowaye fa, kowace halitta in dai ta yi imani ta amsa imani da Allah wallahi sai ta yi masa salati.
Kowai wallahi. Dole, dole.
Ke.
To Allah ne kira. Shi sa Allah sai ya tantance wani ma za ya ce wai a haƙi in kai wa annabi salati guda ɗaya ka biya, ƙarya kake.
Wane mutum?
Ne mutum. Ne mutum.
Na ce masa, na ce mamma kar ka kashe waya tsaya ka ji, sai ya kiski kashi.
Wane mutum?
Allah ya ƙara lafiya.
To ya za ka mai da musu irin mutane annabin ne za ka ce in kai salati ɗaya ka biya haƙi?
An tantance.
Banza.
Kaga wannan ma ba daɗi ma.
Zai fara biyan haƙƙi.
In ba za ka yi ba kai shiru.
Gaskiya ne shi.
Masu isi ni abin da yake ban haushi in ba za ka yi masa ba yi shiru da bakinka. Masu yi suna nan, mala'iku suna yi.
Ga mu.
Malam saboda Allah halittun sama gaba ɗaya duk yin salati suke.
Ga mu ga jagora.
Na duniya suna yi.
Ƙara ma lafiya.
To kai tunda baka gano haka ba To mu da muka gano ƙyale mu.
Kowa ba
Ƙara maka annabi.
Ko ba haka ba ne?
Na'am, ƙara maka annabi.
To ka ji fa dalili.
Sai kuwa.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Wallahi yanke muku magana, haka aka rako manzan Allah sai da gangaro Makka yana ta murna, har ma ina ɗarsawa a ransa ko wannan garin ba dan ya kusa da Maka ba, ko nan za a hijira ne.
La ilaha illallah.
Yana ta kai kawo akan Najad, yana saboda mutanen Najad gaba ɗaya sun karɓi la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mun gode, mun gode.
Kuma kaga asalin abin shi ɗabi'ar annabi ce in ka kula ta musuluntar da su, ɗabi'a kawai.
La ilaha illallah.
Shi sa in ka iya ɗabi'a irin ta annabi ka kwaikwaye ta, babanka ma zai soka,
Gaske.
abokan babanka za su soka.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Yake Shehu.
Ɗabi'ar annabi ladabi.
Gaskiya ne.
An gane, ya fi kowa amma sai ma ladabi.
Manzan Allah.
In fa yana girmama sahabbansa sai su rinka zaton kamar sun fi shi ma.
Manzan Allah.
Na rantse ma da Allah, girmama shi, girmama su kai da zai rinka yi.
Manzan Allah.
To kana gida sai ya je ya ce tun jiya na gaba ka zo ba, na ce ba zo gunka.
La ilaha illallah.
Wanda babba ne ya tumbatsa zai wannan?
Babu.
Sai dai kai ka je masa.
Wallahi sai.
To wallahi haka manzon Allah yake yi. In yi zo ya da da'ira a zaune, an gane, ta irin miskinan nan, sai zo ya zauna. Sai ce kun san da'ira alkiyama ai? Sai ce mu ne talaka ne.
Mun gode.
Haka yake cewa. Sai su ji daɗi ya faranta musu. Yace ku yi haƙuri. Duk wanda Allah ya bashi aka to ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ta ɗauro akwai wani abu da Allah yake son ka da shi.
Ƙara lafiya.
Akwai wanda Allah sai yake son ka da shi.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? Ba abin da Allah ya bai bawa mafi kyawu kamar talauci. Ai zayyana ne.
Allah ya ji kan yaya.
Sai dai kuma mu gaskiya.
Allah ƙara lafiya.
Eh, to ai ba daɗi ko ba haka ba, amma shi kansa rahama ne, albarka ne, ko ba haka ba?
Mun gode Allah.
Amma an fi son me? An fi son wadata.
Allah ƙara lafiya.
Domin ka san dalili, da wadatar sai ai wa annabi hidima, ai wa masoya annabi hidima.
Shi kenan Allah ya lafiya. Sallallahu.
An gane ai. To dama kuma abin da ake buƙata kenan. To wannan ta sa mu da karatunmu. Dama dan waiwayo muke adan tafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane, dan ka ji shi tsarin annabin.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi sa ka ji na ce iyayensa ga irin abubuwan da waccan mesa ta gaya musu. An gane, saboda wanda yake wannan suke yake jikinka. Ka ji fa maganan nan. Albarkarka dan wanda yake jikinka. Wannan mata ba ka ta faɗa ba.
Manzon Allah kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ta ce Allah iyayenka albarka.
Ƙwarai da gaske.
Ko ta faɗa ko bata faɗa ba, iyayensa masu albarka ne.
Masu albarka ne.
Sai kuwa.
Amma faɗar da ta yi ta ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Tun fil azal.
Haka ne ko?
Na Shehu.
Kaga alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode, mun gode.
To sai di Abdullahi.
Radiyallahu anhu.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu a buɗe ƙofofin sama, Sidratul Muntaha, an gane, ganyenta a buɗa shi, fitulunta su ƙara haske, wata ya ƙara cikarsa, rana ta yi lumu-lumu kaɗan.
Na Shehu.
La ilaha illallah.
To a nan za a kwana.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, an gane ko?
Allah ƙara lafiya.
Mun zo intaha ne.
Allah ya ji kan yaya.
Alhamdulillah.
Sai in mun zo sai mu tashi kuma wajen samun cikin. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
To dama na faɗa.
Na shi.
Idan aka zo cikin annabi da haihuwarsa,
Sallallahu.
Na'am.
na faɗa na kuma faɗa.
Na'am.
Za a ji ayoyi na Alƙur'ani.
Na'am.
Duk wanda yake cewa maulidin nan bid'a ne. An gane?
Na'am.
Wallahi tallahi bai fahimci komai a tafiyar ba.
Lafiya ka babban jagora.
Zan gaya ma yanda Allah ya yi mauludin.
Na'am.
Kuma an gaya ma littafan, kuma in karfin asiri ban yafe ma ba.
La ilaha illallah.
In ka je ka duba littafin baka gani ba, in dai karfin asiri ban yafe ba.
Ba abun ka bace Wallahi.
Ƙara ma annabi.
To tun kan haife na haife ka aka yi littafin.
Allah ya cika ka da annabi.
Ko ba wani malami da aka samu ya fito ce ƙarya ne.
Wallahi babu wallahi.
Sai mutanen yanzu ba.
Wallahi sosai.
Sai na yanzu, na yanzu ba.
Kai iskar ƙarshen zamani.
To an gane?
Na'am.
Na Shehu.
To kaga a nan ka duba yaya.
Wallahi sosai.
Mu ko mun riga mun gano.
Gaskiya ne.
Allah shi ya fara maulidi.
Gaskiya ne.
In kana cewa da mu yan bid'a ba ma jin daɗi, to wannan ya koya mana bid'a Allahu.
Allah ne.
Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi yayi muka gani.
Sosai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Annabawa suka zo bid'a.
Ke
La ilaha.
Mala'iku suka zo bid'a, zaka ji.
Lafiya ka.
Halitta kaf ta zo bid'a.
Ta zama ta bayan Allah.
Allah ya ƙira nufi.
Allah kuma yayi ta a duniya, kuma duniya ta jamidai da mai
La ilaha
La ilaha illallah.
daskararrun abubuwa da masu motsi narkakku duk suka yi wannan bid'a.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To mu dan me ba za mu yi ba?
Dole.
Tilas.
Allah ya zo ya yi.
Kuma na taɓa magana biɗa kuma sai na maimaita.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai Allah ya kai mu zaka ji biɗa.
Na Shehu.
Eh, ba zan ce ko ba yanzu.
Alhamdulillah.
Eh, sai gobe dai akan annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin rahama, annabin daraja,
Allah ya ji kan yaya.
Manzon Allah.
Annabi Muhammadu.
annabi albarka, annabi ni'ima, annabin rahama, annabi abun so, kai annabi mai daɗi, annabi mai daɗi, ga faɗi, ga zurfi, ga tsaho, ga daɗin ji.
Manzon Allah. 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 Manzon Allah.
Allah ka ba mu albarka.
Amin.
Mai salati ga annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Ƙara maka annabi.
Amin. Alam Amin.
La ƙara lafiya. Allah shi kan yaya.
Amin. Alam
Bai ka wasu adeka.
Jagora na masoya manzon Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Allah ƙara lafiya. Allah maimaita Madina. Allah cikin yaya. Da bai ka wasu adeka.
Amin.
Jagora na masoya manzan Allah. Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba.
Duniya da lahira.
Allah ƙara lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ƙara.